Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu kan jinkirin da aka je mu na ɗan kwanaki. Hakan ya biyo bayan wata matsala ne, kuma muna fatan za a yi mana afuwa. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri. Asela kashi na 12. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Amsar Asela ta yi wadda take ta tsotsar baki abinta, fuskar ta fayo sai murmushi take yi. Tana ta famar wasa abinta, ita kanta Hajiya Kalisa ta san cewa sun sallame su ne kawai saboda yadda jikin Alhaji Kabir ya rikice. Amsawa nurse ɗin ta yi, sannan ta koma ta sanar da Alhaji Kabir ɗin halin da ake ciki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan sallamar su gida suka wuce kai tsaye. Banda azazzalar Hajiya Khalisat babu abin da Alhaji Kabir yake yi, domin duk ƙarin awa guda jiya yake tamkar ana yankar naman jikinsa. Hankalin Alhaji Kabir bai kwanta ba har sai da ya gansu zaune a cikin jirgi. Yana zaune a cikin jirgin ne tare da shi da Hajiya Khalisat, sai ya ga wasu ɗansu irin halittu suna shigowa ta ƙarƙashin jirgin. Halittu ne masu mummunan fasali masu kuma mummunar kama. Kowanne ya zo zai wuce ta kusa da shi sai ya ɗora hannunsa a bakinsa alamun ya shiru, yana yi masa gargaɗi, tare da kuma mummunan jan kunne da suke masa. Banda gyaɗa kai babu abin da Alhaji Kabir yake yi. Tun Hajiya Khalisat bata ankara da abin da yake yi ba har sai da Hajiya Khalisat ta lura da yanayin da yake ciki. Cike da mamaki Hajiya Khalisat ɗin ta kalli Alhaji Kabir tare da faɗin, "Daɗin Asela, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Ko dai jikin naka ne ƙara yin tsamari?" Bai bi ta kanta ba, banda ma ci gaba da yadda amsa musu da bin umarninsu cikin ladabi da biyayya. Mutanen da ahalinsu wanda rabi jikinsu ƙwarangwal rabi kuma abin tsoro sun wuce tunanin Alhaji Kabir, domin sam ya kasa gano ƙarshen su. Ko kaɗan Alhaji Kabir ya kasa ganin adadin waɗannan mutane da suke wucewa. Ganin abin da Alhaji Kabir yake yi ne tamkar na marasa hankali ya sanya Hajiya Kalisa ta fara karanto masa Ayatul Kursiyu. Jiya wani bacci mai nauyi ya kama shi tare da ɗauke shi. Har Alhaji Kabir ɗin bai san sanda ya jingina da jikin kujerar jirgin ba. Tuni bacci ya awon gaba da shi. Ya ɗan ɗauki lokaci a haka yana bacci, kafin a cikin baccin nasa ne ya wani irin mafarki. Mafarkin da Alhaji Kabir ya yi shi ne ya yi mafarkin wasu ayarin ƙwarangwal sun tunkaro shi shi da Hajiya Khalisat tare da wata 'yar yarinya, 'yar budurwa wadda ba za ta wuce kimanin shekara 4 zuwa shekara 5 ba. Jan hannun ta ya fara yi da zimmar guduwa, amma sam yarinyar nan ta ƙi matsawa daga inda take, har zuwa lokacin da ayarin ƙwarangwal ɗin nan suka kusa cimma su Alhaji Kabir. Suna dab da ƙarasuwa gurin da su Alhaji Kabir suke a tsaye ne, guda biyu daga cikin shugabanninsu suka shata wani layi a gaban su Alhaji Kabir ɗin, sannan suka hura wata iriyar iska daga bakin su, wani abu ya ci gaba da fitowa. Nan take gurin ya wawake, ƙasa ta ringa rubtawa. Kafin wani lokaci gurin ya zama wani irin wawa keken rami. Alhaji Kabir ya yi yunƙurin jan yarinyar nan da niyyar su gudu. Cikin wata iriyar murya marar daɗin ji, ya ji ta furta, "Babu wani taimako da za ka yi mata domin ita ɗin ruhin mu ce." Ƙaramar yarinyar na furta haka sai ga nan da nan idanuwanta sun juye sun zama farare tas. Waɗansu irin surutai yarinyar ta fara yi marasa kan gado, ba a ɗau lokaci ba sai kawai ya ga Hajiya Khalisat ta fusge daga hannunsa, kai tsaye wannan wawa keken ramin Hajiya Khalisat ta tinkara gadan-gadan. Tana zuwa ta faɗa cikin wannan rami tare da rufe idanunta. A lokaci guda kuma Hajiya Khalisat ɗin ta kwanta, kamar haɗin baki, sai kawai ji sun ɗauki wani irin yare suna biyawa tamkar karatu. Sun ɗauki wannan yare ne ga baki ɗayansu har ita kanta wannan ƙaramar yarinya. Suna ci gaba da biya wannan yare, ƙasar kuma tana gangarawa da kanta tana rufe Hajiya Khalisat. Ganin haka ne ya sanya Alhaji Kabir ya yunƙura da zumar shi ma ya je ya faɗa cikin wannan rami. Sai jiya yi an ƙadandane shi tamkar an sanya sasari an ɗaɗɗaure shi. Haka yana ji yana gani aka rufe Hajiya Khalisat da wannan ƙasa, jiki a sanyaye ya ƙwalla mata kira da ƙarfi. Firgigit a firgice Alhaji Kabir ya farka daga wannan bacci da yake yi. Gaba ɗaya hankalin 'yan jirgin ya yi kansu, ita kanta Hajiya Khalisat ta yi matuƙar tsorata da jin yadda Alhaji Kabir ɗin ya kira sunan nata. Da sauri Hajiya Khalisat ta rungume mai gidan nata, domin ita duk a tunaninta ko ciwon nasa ne ya motsa. Don ta lura da shi tun lokacin da ya wannan ciwon na farko, gaba ɗaya Alhaji Kabir ɗin a firgice yake. Cikin tashin hankali Alhaji Kabir ɗin ya fara yi mata magana tare da riƙe ta gam, tamkar wani zai ƙwace ta, yana faɗin, "Diya, don Allah kar ki tafi ki bar ni, domin ke ce ni, idan babu ke ba zan taɓa iya rayuwa ba, ni ma mutuwa zan yi. Don Allah kar ki tafi ki bar ni diya, kar ki yarda su cutar min da ke, duk wanda ya baki umarni kar ki bi. Akan idanuna suka ce ki shiga rami kika shiga, har binne ki suka yi." Tunda Alhaji Kabir ya fara magana ta zira masa idanu, tana kallon sa tare da mamaki. Ita abin ma na Alhaji Kabir yanzu har ya fara bata tsoro. Wannan dalilin ne ma ya sanya ta ta sa hannu ta gintse maganar tasa da yake fitowa da ita daga bakinsa. Ba ta yi aune ba sai jin ɗumin hawayensa ta yi akan hannayenta. Hawayen nasa ne ya ci gaba da kwaranya akan hannayenta wanda ta ɗora a saman bakinsa. Ɗagowa ta yi jiki a sanye ta kalli mijin nata tare da faɗin, "Hawaye kuma daɗin Asela? Idan akwai abin da yake damunka, don Allah ka gaya mun ko zan sami natsuwa. Na fahimci baka cikin natsuwarka. Tabbas na lura kana cikin matsananciyar damuwa tare da tashin hankali.
Don haka kawai ba za ka zubar da hawaye ba. Ita ma ta ƙarasa maganar tana mai share ƙwallon da take gangarowa daga cikin idanunta. Alhaji Kabir yana kallon ta, ji tausayinta da ƙaunarta na ƙara azazzalar zuciyarsa. Saboda kawai ya kwantar mata da hankali ya ce, "Babu komai dear. Kawai ina tuna idan na tuno cewa wata rana muna zaune muna zaman zaman mu, mutuwa na iya zuwa ta raba mu. Idan na tuno ko da yaushe mutuwa na iya raba mu, sai na ji jikina yayi sanyi." Sauraron sa kawai Hajiya Kalisa take yi, amma ba don ta yarda da abin da yake faɗa ba. Amma ita ma Hajiya Kalisa ɗin, domin ta kwantar masa da hankali, sai ta ce masa, "A ko da yaushe na gaya maka cewa mutuwar ba za ta zo ta ɗauki ɗayan mu ta bar ɗaya ba. Ko da mutuwa za ta zo, sai dai ta ɗauke mu duka, ba za ta taɓa barin mutum ɗaya ba. Lokaci guda mutuwa za ta ɗauke mu dear, zan rayu da kai, zan mutu da kai, mu ci gaba da rayuwar mu har a gidan aljanna habibi." Ta ƙarasa maganar tana kallon sa haɗe da yi masa murmushi mai ɗaukar hankali. Inna Firera da ke kujerar baya tana kallon su, murmushi ta yi saboda soyayyar Alhaji Kabir da Hajiya Kalisa tana matuƙar birge ta, yanda suke nuna junansu kulawa da ƙauna. Musamman ma a yanzu da yake akan kunnanta tana ji suka fitarwa da junansu irin waɗannan kalamai. Yanda ta ga kowane daga cikinsu na ƙoƙarin faranta wa ɗan uwan nasa. Don haka daga nan sai suka shiga firar gari. Shi dai Alhaji Kabir kawai binta yake yi da fira, amma a zuciyarsa baya jin daɗin firar tasu. Musamman idan ya tuno sanda ƙasa ta rufe masa matar tasa, sai ya ji san babu daɗi, ji yake yi har gabansa na faɗuwa. Ba su suka sauka a ƙasar Najeriya ba sai kimanin ƙarfe 12 na rana. Dama tuni Alhaji Kabir ya sanarwa da direbansa dawowarsu, don haka suna sauka suka ci karo da shi, ya kwashe su ya zuwa gida. Murna kuwa a wurin Inna Furera har sai da ta ƙi ɓoyuwa, domin 'yan kwana biyun da ta yi bata nan har sai da ta ji kewar Sarkiya da Binta. Ita kanta Hajiya Kalisa wani irin annashuwa take ji da daɗi na dawowarsu gida Najeriya. A gajiye suka fito daga mota, ai kuwa su Binta suka tarbe su cikin murna suna faɗin, "Ga Hajiya, ga Hajiya." Inna Furera, mutanen Indiya, ya kuka baro su a Shwariya? Inna Furera hararar wasa take bin su da shi tana kallon su tare da yin murmushi, bata ce musu komai ba. Hajiya Khalisat kuwa saboda gajiya bata bi ta kansu Binta ba, tunda ta amsa musu gaisuwar da suka yi mata, kai tsaye gida ta wuce abinta. Tana zuwa gidan ta sami gidan nasu a shirye tsaf, tamkar ba su tafiya ba, banda kamshi babu abin da yake tashi a cikin falon. Kai tsaye Hajiya Kalisa ta wuce bedroom ɗinta ta fara rage kayan jikinta, daga nan ta shiga banɗaki ta watsa ruwa ta fito. Bayan ta fito, Alhaji Kabir ta samu a zaune a bakin gado ya rafka uban tagumi, jiki babu kwari Alhaji Kabir ɗin ya tashi ya shiga banɗaki. Ya jima kafin ya fito. Yayin da ya fito daga banɗakin ma ita Hajiya Khalisat har ta fara rama sallolin da suke kanta. Shi ma Alhaji Kabir ɗin darduma ya janyo, zai rama sallolin da suke kan nasa. Can daga bangon ɗakin sai jiya an ce masa, "Ka bi umarni na farko, ka tsallake wancan siraɗin. Don haka ka bi umarni na biyu da za mu baka. Daga yau, kada ka sake gaya wa wani ko wata abin da ka ji ko kuma ka gani a mafarki. Idan ba haka ba, za mu ɗauke ka daga wannan duniya taku, za mu tafi da kai kuma ba za mu ƙara dawo da kai wannan duniya ba har abada. Ba ka yi babu ƙara dawowa cikin wannan duniya taku." Ana gama maganar aka ƙyalƙyale masa da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Murya na rawa ya ce, "Na bi, na bi wallahi, ba zan ƙara gaya wani ko wata ba." Hajiya Kalisa da ke gefensa tana sallah ta ce, "Habibi, kai da wa kuke magana, ko waya kuke yi?" Wayan cewa ya tare da faɗin, "Am, dama maganar da muka yi da Alhaji Habib ce, to ita ce ta faɗo min, shine nake maimaita maganar a cikin zuciyata. Ban ma san maganar ta fito fili ba." Jinjina kai Hajiya Kalisa ta yi tana kallon mai gidan nata tare da faɗin, "Ban san ka da ɓoye min komai ba, ba ka ɓoye min abu da, amma me yake faruwa yanzu? Ni dai a iya sani na na san ban san ka da ƙarya ba, amma dai babu komai, Allah ya shige mana gaba, Allah kuma ya mana jagora." Jiki a sanye Alhaji Kabir ya ce, "Amin dear." Duk sai ya ji wani iri, gaba ɗaya sai ya ji babu daɗi saboda ba halinsa ba ne. Komai nasa ta sani, babu abin da yake ɓoye mata, kuma ya riga ya sabar mata da hakan. Amma da ya tuno gargaɗin da aka yi masa, sai kawai ya basar da gaya matan, ya kuma tayar da sallah. Bayan kwana 2 'yan uwa har sun ji labarin cewa sun dawo daga Indiya. Aiko aka dinga tururuwa zuwa gidan ana duba jikin Asela. Kullum sai sun yi baƙi a gidan, aƙalla idan ba su yi baƙi guda huɗu ba a rana to za su yi baƙi shida. A haka har suka haura sati ɗaya. Alhaji Kabir mamaki ne ya kama shi ganin har sun kai sati guda abokin nasa bai zo ya duba jikin Asela ba kuma bai kira shi a waya ba. Alhaji Kabir mamaki ne ya matuƙar kama shi ganin har zuwa wannan lokaci bai zo gidan ba kuma bai zo don ya duba jikin Asilan ba. Wayarsa ya ɗauka ya kira abokin nasa har sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga kiran nasa. Murya babu walwala ya ce masa, "Hello, ya aka yi?" Murmushi Alhaji Kabir ya tare da faɗin, "A'a, dama na kira ka ne in ce maka lafiya kuwa, yau har kusan satin mu guda da dawowa daga Indiya, amma baka zo ka duba jikin Asela ba."
Shine abin da ya sa na kira ka. A zafafe Alhaji Abdulrahman ya katse shi tare da faɗin, ni za ka raina wa hankali, ni za ka mayar da ni bi ta can? Alasa aminta ba ca ka ɗauko, ba inda ya ka dawo ba. Ka manta zamba cikin amincin da kai min, ko ka manta yadda muka rabu da kai kana cewa sai ka kashe ni, ko ka ɗauka ban yi report ba? Shine za ka kira ni a waya kana yi min wani daɗin baki? Sai da Abdulrahman ya ja tsaki mai ƙarfin tsiya sannan ya katse wayar. Sororo Alhaji Kabir ya yi daga shi har Hajiya Kalisa suna mamakin kalamai irin na Alhaji Abdulrahman ɗin. To jama'a, duka duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. A wannan karan ba za mu samu damar aika saƙon gaisuwa ba ga ma'abota sauraron wannan shiri. Kawai dai ku ci gaba da kasancewa da tashar mu akan YouTube mai suna Algaita Media TV domin ci gaba da sauraron wannan shiri. Sannan kuma ku iya ziyartar sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke bamu. Mun gode.